Sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar ɗin sun sanar da Janar Abdurrahmani Tchiani a matsayin jagoran gwamnatin ƙasar. Janar Tchiani, wanda shine kwamandan sojoji da ke gadin fadar shugaban ƙasar ta Nijar, ya yi wata sanarwa ta gidan talabijin na ƙasar, inda ya ce sun kawo ƙarshen mulkin shugaba Bazoum ne saboda abin da suka bayyana da taɓarɓarewar tsaro da rashin shugabanci na gari.
L'action du CNSP est motivée par la seule volonté de préserver notre chère patrie face.
Ya ce babban dalilin da ya sa jami'an tsaro a ƙarshen Majalisar Ceto Ƙasar Nijar CNSP suka karɓi mulki a hannun gwamnatin da ta gabata shine yadda ƙasar Nijar ke ci gaba da fuskantar barazana, musamman ma ta matsalar tsaro da ke ci gaba da yin ƙamari, ba tare kuma da gwamnatin da ta gabata ta ɗauki ƙwararan matakai na magance wannan matsalar ba, ga kuma rashin gudanar da kyakkyawan mulki, musamman ma a fannin tattalin arziki da kuma kyautata rayuwar al'umma.
La mauvaise gouvernance économique et sociale.